Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, idan da mai aikata kuskure ko barna ko ganganci ko wani laifi wanda Allah baya so, a kafin ya mutu, Allah ta'ala maɗaukakin sarki, Allah ka bashi ikon tuba, Allah ka sa mu gama lafiya. A ‘yan uwa, mun ƙara dawowa. Wani bawan Allah ya tambaye mu, ya ce da Allah a sa abin da ya shafi fannin a ɗabi'a, abin da za a ce kaman mutum nari ne ko mutum hawa'i ne, to ya ya kamata ya dinga tafiyar da tsarinsa? To tambayan ta kama da harshen damu. Abin da ya kamata ya tambayar shi ne, shi ɗabi'a dole sai ka san harufan mutum, sannan kuma bayan ka san harufan nashi, sannan bayan ka cire, to cirewan ma ka ga mutane ana ta saka su a confuse, saboda sau da tari wasu zaka ji kamar irin su Murtala. Kaga wani in aka ce rubuta Murtala ba zai taɓa iyawa ba in ba Balarabe ba ne ko kuma irin mutanenmu wanda suke san lugga ta Larabci. Murtala mafiya yawa zaka ga Hausa ake sawa da Mustapha. Eh, to saboda haka dole sai ka san yaya haɗin harafi yake, sannan ka san wacce ɗabi'a za ka ɗauka. Wannan topic ɗin zai koyar da mu kamar a ce biyayya ne ko ladabi. Domin a ƙa'ida ta Islama, mutum huɗu a duniya ya kamata kai musu ladabi, ba don komai ba saboda su ne ginshiƙinka, ma'ana tushenka na zuwa lahira. Da farko cikin waɗannan mutanen hudun akwai malami. Malaminka ya zama dole kai ladabi a gare shi, mutuƙar mai nuna maka hanyoyin da zaka koma ka san Allah ta'ala maɗaukakin sarki ne, ka san girman ma'aiki, ka san daraja ta Alƙur'ani. Baka da sama da shi a duniya. Ma'ana a nan ya ma ɗara iyayenka daraja, domin su sun sauko da kai daga sama ne, shi kuma yake so cicciɗa kai koma da kai. Amma arzikin haihuwa da suka yi ma da suka haifa, shi malamin ya koya, ya zama da malamin da iyayen, wasu suna malaman sun fi, wasu suna iyayen sun fi. To kowanne dai ka ɗauka, alhamdulillah. Magana na biyu sai mahaifiya. Ita ma ya cancanta, ha Ƙur'ani Allah ya faɗa, ya ce ka kwantar da fuka-fukinka, ma'ana ka kwantar da hannayenka a gare ta don ka samu albarkar ta, ka rabu da ita lafiya. Haka ma mahaifi. To na uku shine, na huɗu shine shugaba a gare ka, wanda ya koya maka business ko kuma ya riƙe ka. Wasu sukan haɗa har da siriki. To amma dai waɗannan mutum hudun su ne mafiya adalci wanda ya cancanta ka taimaka musu. Zamani ya zo mana na rashin adalci, na rashin sanin kima ta ɗan adam. Sai ka ga mutumin da ya fi ka ya haifi ubanka, ko ku yi haƙuri, wannan kalma ce ta zagi, ya haifi mahaifinka a taƙaice, wai sai ka samu ka miƙa mishi.